Shugaba Trump na Amurka ya laftawa Tarayyar Turai sabon haraji a yayin da EU ta lashi takobin mayar da martani. Isra'ila ta halaka aƙalla mutum 46 a zirin Gaza. Gwamnatin Liberia ta ce babu abin damuwa bisa kalaman Trump ga shugaban Boakai. Shugaba Donald Trump na Amurka ya sanar da cewa zai laftawa Tarayyar Turai da kuma Mexico harajin kashi 30 cikin 100 daga ranar 1 ga watan Agusta, matakin da zai iya haddasa rikici mai tsanani tsakanin Amurka da biyu daga cikin manyan abokan kasuwancinta. Trump ya yi cikakken bayani kan waɗannan haraje-haraje ne a cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta. Wannan na daga cikin jerin sabbin haraje-haraje da Trump ke ƙarawa abokan kasuwancin Amurka a wani abu da ya zama ginshiƙi yayin yaƙin neman zaɓensa. Mr. Trump ya ce matakin zai zama tushen farfaɗo da tattalin arzikin Amurka, inda ya zargi sauran ƙasashe da zaluntar Amurkar na tsawon shekaru. A cikin wasiƙarsa ga shugabar Mexico Claudia Sheinbaum, Trump ya yarda cewa ƙasar ta taimaka wajen daƙile kwararar baƙin haure da miyagun ƙwayoyi irin su fentanyl zuwa Amurka. To amma ya ce Mexico ba ta yi isasshen ƙoƙari ba don hana arewacin Amurka zama dandalin masu safarar miyagun ƙwayoyi. A cikin wasiƙarsa zuwa ga Tarayyar Turai kuma, Trump ya bayyana cewa giɓin cinikayya tsakanin Amurka da EU barazana ce ga tsaron ƙasa. Shugabar Hukumar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta faɗa a ranar Asabar cewa EU na shirye ta ɗauki matakin rama wa kura aniyarta don kare muradun tarayyar idan Amurka ta sanya harajin kashi 30 cikin 100 kan kayayyakin Turai daga ranar 1 ga watan Agusta. Sai dai von der Leyen, wacce ke kula da kasuwancin ƙasashen EU 27, ta ce ƙungiyar tana da niyyar ci gaba da ƙoƙarin cimma yarjejeniya kafin sabon wa'adi na shugaba Trump ko kuma sabon wa'adin da shugaba Trump ya saka na harajin. Ta ƙara da cewa ƙasashen ƙalilan ne ko kuma ƙasashe ƙalilan ne ke yin dalla-dalla kan harkokin cinikayya kamar Tarayyar Turai, tare kuma da bin ƙa'idojin kasuwanci na gaskiya. Shugabar ta EU ta yi kalaman ne a matsayin martani kan barazanar da shugaban Amurka Donald Trump ya sake yi a ranar Asabar, wacce ke ƙara tarayyar ko kuma ke ƙara tayar da fargabar ɓarkewar yaƙin kasuwanci da Turai ke fatan kaucewa. Von der Leyen ta kuma ce EU za ta ɗauki duk matakan da suka dace don kare muradunta, ciki har da ramawa kura aniyarta idan buƙatar hakan ta taso. Tuni manyan biranen Turai suka marawa wannan matsayar tata baya. Masu aikin ceto a Jamus sun gano gawarwakin wani yaro ɗan shekara 6 da mahaifinsa mai shekaru ko kuma 33 bayan ɓacewarsu a wani tafki a jihar Bavaria da ke Jamus ɗin a ranar Asabar. Wani kamfani na musamman ne ya gano gawarwakin nasu, kamar yadda 'yan sanda a garin Granau suka bayyana. Masu bincike na zargin cewa yaron ya faɗi cikin tafkin ne daga cikin kwale-kwale, sai mahaifinsa kuma ya tsalle cikin ruwa don ceto shi, amma shi ma ya nutse. Tun daga lokacin 'yan sanda da masu aikin ceto daga ruwa suka rinka neman su. Har yanzu babu cikakkun bayanai game da yadda lamarin ya faru, amma 'yan sanda sun ce ba su ga alamar wani ne ya janyo abin ba. Mahaifiyar yaron mai shekaru 34 da ƙanwarsa suna cikin kwale-kwalen lokacin da lamarin ya faru. Rundunar 'yan sanda ta ce mutanen 'yan jihar ta Bavaria ne. To labaran na zuwa muku ne daga DW Hausa. Wasu sabbin hare-haren Isra'ila a zirin Gaza sun kashe akalla mutane 46 daga safiyar Asabar zuwa da rana, in ji wasu majiyoyin lafiya a yankin. Ma'aikatan kiwon lafiya suka ce mutane 27 sun mutu ne yayin da suke jiran karɓan abinci a wuraren raba agajin jinƙai. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, akalla mutane 798 ne aka kashe a wuraren raba agajin a zirin Gaza tun daga ƙarshen watan Mayun wannan shekarar ta 2025. Rundunar sojin Isra'ila ta ce bincikenta bai gano wani da aka kashe ko aka ji masa rauni ba a hannun jami'anta a kusa da wurin rabon agaji da ke Rafa. A baya rundunar ta ce ta kai hari tare da kashe wasu da take zargi 'yan ƙungiyar ta'addanci ne a kusa da birnin Gaza da kuma Beit Hanun da ke arewacin yankin a cikin 'yan kwanakin da suka gabata.
Ma'aikatar harkokin wajen Liberia ta ce babu wani abin damuwa bisa kalaman shugaban Amurka Donald Trump ga shugabanta Joseph Boakai a fadar White House. Ministar harkokin wajen ƙasar Sara Beysolow Nyanti ta ce Boakai bai ji haushi ba dangane da furucin na Trump game da iya turancinsa, wanda shine harshen ƙasar a hukumance. Ministar ta bayyana cewa ko kuma ta bayyana wa AFP cewa kuskuren furuci da Trump ya yi ya zama sanadin samun yabo ga shugaba Boakai a ƙasar ta yammacin Afirka. Trump ya yaba wa shugaba Joseph Boakai a ranar Laraba kan yadda ya iya turanci, yana nuna kamar bai san cewa turanci shine harshen Liberia ba a hukumance. Yayin da Boakai ɗin ke jawabi a fadar White House tare da shugabannin ƙasashen Afirka biyar masu arzikin ma'adinai, Trump ya ce turancin Boakai yana da kyau sosai, sannan ya tambaye shi inda ya yi karatu. Domin sauraro, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na DW yanzu kuma.
DW ra'ayin malamai.
Masu iya magana dai kan ce tafiya sannu-sannu kwana nesa, gashi nan dai a kwana a tashi an cika shekaru 18 kenan da tashar DW ta nan ƙasar Jamus take shirya babban taron 'yan jarida na duniya baki ɗaya, inda ɗaruruwa kuma in ce dubban 'yan jarida daga kafofi daban-daban suke hallara a nan birnin Bonn domin tattauna maudu'ai da dama. Kama daga kare hakkin bil'adama har izuwa kare tsirarun ƙabilu da ma dai sauransu. Sai dai a wannan yanayi da ƙirƙirarrar basira ke tasiri a kafafen watsa labarai da ma dai kafofin sadarwa na zamani, kawar da shinge da ke kawo cikas ga yaɗa labarai abu ne mai yiwuwa. Domin tattauna wannan batu, na gayyato waɗanda suka halarci wannan taro na Global Media Forum na shekara ta 2025. A cikinsu kuwa akwai Abbas Dalhatu, shugaban Freedom Radio da ke Kano, Dutse da Kaduna. Sai kuma Dr. Hambali Yakuba Yazid, shugaban rediyo da talabijin na Tambara da ke jamhuriyar Nijar. Muna tare kuma da Muhammad Babandede, wanda ke shugabantar rukunin kafofin watsa labarai na rediyo da talabijin Muhasa da ke tarayyar Najeriya. Da kuma abokin aiki Salihu Adamu Usman. Malamai, ina muku barka da warhaka.
Barka, Malam Muhammadu.
To bari in fara da kai, Abbas Dalhatu. An ga dai makaloli daban-daban, an tattauna. Wai shin a iya cewa kun gamsu da irin alƙiblar da yanzu kafofin watsa labarai suka dosa domin su gani cewa sun kawar da irin shinge da ke gabansu a fannin watsa labarai a wannan yanayi da kafofin sada zumunta suke matuƙar tasiri a rayuwar al'umma?
Gaskiya ansar taka ƙunshi biyu ce zan baka ita. Na farko dai, abin da ya shafi kafafen yaɗa labarai a duniya gaba ɗaya, wannan taro da aka yi ya tattauna kusan abin da duk ya shafe mu a yau. Yaƙe-yaƙe da ake yi, kuma fasalin yaɗa labarai a cikin harkar yaƙe-yaƙe, da yadda gwamnatoci manufofinsu ba dole ne su zo daidai da gidajen yaɗa labarai ba, da yadda shi mai yaɗa labarai zai iya yin aikinsa ba tare da tsangwama ba, amma ba tare da ya shiga cikin zarafin hakki na gwamnatoci ba, tunda su ma suna da hakkinsu. A gefe ɗaya kenan. A gefe biyu kuma, abu muhimmi wanda ya fi wannan ma muhimmanci a wajenmu, mun baro gidajenmu kilomita dubbai, mun zo nan ne domin mu sadu da 'yan uwanmu, abokan da muke aiki da su daga kowane ɓangare na duniya, kuma da wanda muke aiki tare da su, mu zo mu haɗa ƙarfi, mu haɗa hannu. Yanda duniya ta canja yanzu, ai kaga idan ana yin wani abu a Zimbabwe ko Afirka ta Kudu ko Morocco, ba sai na nemi nawa rahoton ya je can ba. A irin wannan waje, in na yi abokantaka da wani a nan, in wani abu ya tashi sai in ɗau waya in kira shi, sai ya zama rahoto, wato ɗan rahoto na. Shi ma kuma haka ta faru a Kano ko a Kaduna ko a Dutse, yana son jin wani abu, to ya zo masa da sauƙi. To irin wannan haɗuwa a nan abin da yake sauƙaƙawa kenan.
To amma duba da cewa akwai bambancin manufofi daga wannan gidan rediyo zuwa talabijin zuwa wannan kafar watsa labarai kuma dai kafofin sada zumunta, ta yaya za yi la'akari da wannan ɗin wajen gina irin alƙibla da 'yan jarida za su iya fahimtar juna har ma su fuskanci inda ya dace domin su faɗakar da al'umma, su sanar da su halin da duniya ke ciki, musamman ma dai a yankunansu?
Wato in ka faro daga tarihin jarida shi kansa, tun daga sankira da ake aika ya zagaye gari ya faɗi labari, har aka zo ga wannan shekara ta 2025 kenan ko, ita da rediyo da talabijin da jarida da kuma yanzu da ake cewa sababbin kafafen yada labarai, duk sun zo sun zama ɗaya.
Gaskiyar magana ma ita rediyo sunanta yanzu visual radio, saboda da wahala ka ga wani da yake da gidan rediyo ko a can wajejenmu wanda baya da wani ɓangare da yake nuna aikin da yake yi a talabijin a cikin kafafen sada zumunta. Saboda haka kusan duk abin yana zuwa ya zama ɗaya. Sannan a cikin platforms ɗin nan na social media yanzu da kuke gani, akwai wanda in ka yi editing ma tace labarai zai iya shirya ma shi, ka tace guda ɗaya, amma shi sai ya gyara shi ya mai da wannan na rediyo, wannan na kafafen sada zumunta, wannan na talabijin, wanda ba sai ka sake yi gaba ɗaya ba. Saboda haka manufofin gaskiya suna daɗa a hankali suna zuwa su zama ɗaya kamar yadda duniyar ma take zama ɗaya kullum.
To Dr. Hambali Yakuba Yazid, shugaban rediyo da talabijin na Tambara, a ina ne kuka kwana ku a jamhuriyar Nijar a fannin kafofin watsa labarai na ganin cewa kafofin sada zumunta na zamani sun zama wani ɓangare na irin aiki da za ku iya gudanarwa ko kuma wata kafa ta ɗora aikin da kuke gudanarwa?
To lalle abin da ya kamata mu haɗi shine wanga taron ya gama mu da abokan hudodi da yawa. Ya samu mun gane inda aikin ya kamata a tai da shi gaba. Lalle muna aiki da fasaha, amma wanga taron ya sa mun gani inda waɗansu 'yan uwanmu na jaridodi daban-daban inda suke aiki da shi. Mun yi zanzanta, mun gane ya ya kamata abubuwa su tai gaba. Lalle lokaci ya canza. Lokaci ya canza, ya kamata mu yi aiki da ƙirƙirar fasaha, ya kamata mu yi aiki da lokacin da muke ciki inda abubuwa da yawa cikin duniya suke faruwa yanzu, wanda ya kamata lalle inda ake jarida, aikin jarida ya sake mutane su gane aiki inda ya kamata su yi shi, kuma dole a tsaya a yi aiki da manufar shugabannu na ƙasashenmu. Za a tsaya a yi aiki a gani yaya za a yi aiki inda aikin baya cuta ma ƙasa ba, aikin za a yi amfanin 'yan ƙasa, kuma za a taimaki shugabannu su ma cikin aikin ta suke na kullum su yi gaba.
To amma dai a irin wannan aiki na fasahar zamani ba zai iya yiwuwa ba sai ana da horo, ba zai iya yiwuwa ba sai ana da kayan aiki. Akwai wata dabara ne da za ku fitar na gani cewa kun mallaki duk waɗannan abubuwa da ake buƙata domin a gani cewa ku ma'aikatan ku sun amfana, sauran kafofin watsa labarai da ba su zo nan birnin Bonn ba su ɗin ma sun amfana daga irin ilimi da ka samu a nan taron Global Media Forum?
To lalle ma'aikatocin jarida na Nijar suna da wannan ilimin, amma lalle zuwa wanga taron na samu na karu cikin ganin inda yanayin yake tahiya. Kenan lalle za a tsaya kuma a yi aiki inda ya kamata, a gane yaya ya kamata mu tai da wanga aikin, saboda dole ne yanzu 'yan jarida su yi aiki inda duniya ta bi gaba. Bai yayuwa mu ce mu tsaya cikin gehe. Kenan dole mu za mu yi ƙoƙari ma'aikatocin jarida mu gani ya ya kamata mu ɗauki mu nemi kayan aiki inda za mu tahi mu ma mu bi lokaci.
To Muhammad Baban Dede, shugaban rukunin kafafen watsa labarai na Muhasa, an riga an san dai cewa a ƙasashen Afirka har yanzu gwamnatoci walau suna taka muhimmiyar rawa, walau kuma suna iya ƙoƙarinsu na ganin cewa sun yi shishigi a harkokin siyasa domin su kare muradunsu. Ta ya kafofin watsa labarai kamar Muhasa, kamar ma dai sauran kafofin watsa labarai na Najeriya suke yi, wasu hanyoyi suke bi domin su gani cewa sun kaucewa wannan tarko?
Kafafen gidajen rediyo da talabijin wani abu ne da ƙirƙirar suna bin doka. Akwai ƙa'ida, akwai doka su da aka kafa su, suna biyan haraji, suna bin doka. Ina ganin babban yaƙi da muke da shi a ciki shine kafafen sada zumunta wanda ba su da doka. Kuma in ka fahimta cewa idan mai yin freelancer ko social media wanda yake gwani ne a yanar gizo yana da jama'a, yana da mutum kamar 5,000 ko 10,000 ko miliyan, ai ya zama gidan rediyo. To kuma za ka tarar da shi wannan mutumin ya fi gaggawa ba da labari, mutane sun fi sauraron sa. So ƙirƙirar ga kuma babban yaƙi ya zo, ƙirƙirarriyar basira wanda hoto ma yanzu da na gani a wannan taron da bidiyo, ai har za ma ba ka gane ba ko gaskiya ko ba gaskiya ba. To kuma gwamnatoci kullum suna jin tsoro. Wani lokacin tsoron yana da gaskiya, saboda misali yanzu ƙasashen mu da ake fama da fitina da yaƙe-yaƙe, wani kawai ya ƙirƙiro ƙirƙirar basira ko kuma a shafinsa na yanar gizo ya nuna cewa an kashe wasu mutane, al'umma ta tashi da fitina. Kaga wannan babban abin damuwa ne. Amma dole ne a ci gaba da Fama mu gidajen rediyo na doka za mu bi doka, za mu bi hanya, saboda kana nan a zaune an san inda kake, ka sa hannu a doka, amma shi wani wancan ba a san shi inda yake ba. Saboda haka ba za ta kasance mu gidajen rediyo wanda suke zaman kansu mu yi wa gwamnati aiki ba, kamar yadda gidaje suke da gidajen rediyo suke musu aiki. Hakkinmu shine mu gaya mutane gaskiya, musamman kamar Muhasa. Ai Muhasa mun yi ta ne don ta yi magana da Hausa kaɗai. Taken mu ma shine da Hausa muke magana. Saboda haka muna da al'umma da muke so mu jawo hankalinsu, kuma hankalin da muke so mu jawo abin da ya fi damun al'umma, kamar ci gaban yara da suke fama da bara, ko kuma harkar mata, ko kuma harkar ci gaban tattalin arziki wanda mutanen mu sun yi baya. To kaga wannan akwai inda zamu taimaki gwamnati, kuma akwai lokacin da gwamnati take ganin kamar ba taimakon ta muke ba, amma gaskiya ba gwamnati muke wa aiki ba, al'umma muke wa aiki.
To amma a wannan yanayi na tserereniyar labarai, kana gani cewa gwamnati na da dukkan makamai, dukkan dokoki a hannunta ta yadda za ta yaƙi irin baza irin labarai na ƙanzon kurege, kuma wace irin gudunmawa ku irin kafofin watsa labarai kamar ku za ku iya bayarwa wajen yaƙar wannan ɗabi'ar?
To ai ga wanda suka fi daɗewa ma kamar su Alhadu sun san cewa ana yaƙi akan a yi musu doka ko a yi musu doka. Fi sabilillahi yanzu mutanen da suke sa labarai na ban tsoro, kuma akwai ana yi wanda zai iya kawo yaƙi, zai kawo fitina tsakanin al'umma. Wannan mutane ne da suke, ban ce social media ba ta da amfani, tana da amfani saboda akwai abin da ba za mu iya faɗa ba su za su iya faɗa. Amma ina ganin in ana son a samu zaman lafiya ya kamata a ɗan kafa doka. A yau a jiya ɗin nan naji gwamnatin Jamus ta yi magana a yi doka akan ƙirƙirar basira. A Turai ma kenan inda suna da kayan aiki. Saboda haka ina ganin ni a fahimta ta ya kamata akwai doka, inda kana da mutane a sa doka, in kana da mutane sun kai wannan namba a ɗauke ka zama gidan rediyo ko ka zama gidan talabijin, saboda doka za ta taimaka a rage fitina.
To Salihu Adamu Usman, ka kasance dai idanunmu da kunnuwanmu a taron Global Media Forum. Wannan ƙirƙirarrar basira ta AI ta zama dai tamkar rigar zamani ne a sa ta a huta, amma kuma tana firgitar da walau shugabannin kafafen watsa labarai, walau irin ma dai gwamnatoci. Daga irin abubuwan da ka ji a wannan taro, ta ina ne za a iya magance a bambance ɗan duma da kabewa dangane da irin labaran da ake kirkirowa ta wannan hanyar basira kirkirarra da kuma labarai na zahiri wanda ƙwararru a kafofin watsa labarai suke watsawa?
To manyan abubuwa dai misali guda uku ne, Muhammadu. Na farko kaga shine akwai buƙatar mutane su san cewa ba kowane ɗan jarida ne ko kuma mai yaɗa labarai bane a kafafen sada zumunta ya kasance cikakke kuma ƙwararren ɗan jarida. Abin da mutane za su yi la'akari da shi shine duk lokacin da ka ga labari, ina ne tushensa. Idan misali mutum ne kawai mai yada abubuwa da baka san cewa shi ƙwararre ne, ya san matakai waɗanda suka tabbatar da shi a matsayin cikakke ko kuma ƙwararren ɗan jarida, ko kuma yana da wata kafa da ya dogara da ita ba, to bai kamata a ɗauki labarinsa da muhimmanci ba. Idan muka dawo maganar abu na biyu kenan, wato harkar ƙirƙirarriyar basira ta AI, yana da kyau a koda yaushe 'yan jarida waɗanda suka faro daga jaridar hannu ta newspaper har zuwa rediyo da TV, talabijin da kuma masu yin harkokin sada zumunta su tsaya su nazarci ƙirƙirarriyar basira su fahimce ta, saboda idan har ba su yi haka ba, to kusan za ta zama su samu su bambance labaransu na haƙiƙa na gaskiya da kuma na ƙirƙirarriyar basira ma zai zama musu aiki. Don haka ƙirƙirarriyar basira ni ina gaba abu ne da ya kamata a ce a kore shi ba, amma sai dai a tsaya misali ƙwararru da suka fahimci aikin jarida su rungumi ƙirƙirarriyar basira su yi amfani da ita ta hanya mai kyau, saboda idan ba su yi haka ba suka zuba ido suna kallo, to tabbas waɗanda suka ɗauke ta da ba su san dokoki da ƙa'idojin aikin jarida ba su za su zo su riƙa bundum-bundum cikinta su lalata harkar jaridar kanta. Sannan batun dokoki kuma da ya kasance abu na uku, wannan yana da matuƙar muhimmanci saboda kamar yadda shi wannan taron ma da aka buɗe shi, manyan masu jawabi abinda suka mai da hankali a kai shine dole ne a samar da dokoki akan yadda idan za a yi amfani da ƙirƙirarriyar basira wajen aikin jarida, kowa ya san ga yadda ya kamata za a yi amfani da ita, saboda idan ta kubce to watakila za a iya haddasa wani abin da ba a tsammani ba. Tunda yanzu kamar yadda muke gani, ba hotuna kaɗai ba ma da bidiyo, muryarka da kake ji kana magana da ita za a iya ɗaukanta a sarrafa ta, a je a sa ta ta faɗi wani abu, in aka zo aka saurara a ji kai ne, Ta ina za ka fita? Amma in ka samu wannan ilimin, za ka fahimci ga yadda ake fita.
To amma wannan bai zai iya zama tarnaƙi ba ga waɗanda suke aiwatar da doka, duba da cewa ita ƙirƙirarrar basira ba ta da iyaka, kuma idan mutum ya aikata laifi misali a tarayyar Najeriya, ba za zo a hukunta shi a nan tarayyar Jamus ba, alhali abu ne da ke yada gaba ɗayan duniya, kamar dai ruwan dare ne mai gama duniya?
Wannan muhimmiyar tambaya ce, amma kuma amsarta guda ɗaya ne. Amsar ita ce su waɗannan abin da ake cewa models, kamar wurare misali kamar platforms, kamar wurare haka da ake yin waɗannan abubuwan na ƙirƙirarriyar basira ake samar da su, suna da cibiya, kamfanoni ne. Dokokin nan akan kamfanonin nan ya kamata kai tsaye su fara aiki. A kawo duk masu waɗannan kamfanonin a sa su a layi, su tabbatar sun bi dokokin ƙasashe na yadda za a riƙa yaɗa labarai na gaskiya. Idan aka yi haka, kamar yadda misali kafafen yaɗa labarai su ma suke bin dokoki, to cikin sauƙi za a samu duk waɗannan kamfanonin fasaha da ke da waɗannan models ɗin na ƙirƙirarriyar basira duka su zamana suna bin doka. Idan aka yi haka, za a samu a magance wannan matsalar.
To Dr. Hambali Yakuba Yazid na Tambara Rediyo da Talabijin da ke Jamhuriyar Nijar. An san dai misali Jamhuriyar Nijar da wasu ƙasashe sun haɗa kansu wuri guda ƙarƙashin